da ya sake ƙaddara saduwarmu a wannan yammaci na ranar Alhamis a cikin zaman karatunmu na biyu a cikin wannan wata na Ramadana, shekara hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana da kuma sa mu zauna karatu cikin aminci da kwanciyar hankali saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na muji mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نعم.
ليس في حديث أنه كان نائما في قصة كلها.
نعم. Shehu Mala yake cewa tunda muna ta magana ne akan fasalin da yake magana akan ibtalil hujaj, da yake magana akan hujjoji da kuma rusa dalilan wanda suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yi Isra'i da Mi'raji da shi yana bacci. To sai a cikin jawabinsa sai yake cewa malam, walaysa fil hadis, babu a cikin hadisai duk da aka rawaito ko aka kawo kissoshin hadisai da suka yi magana akan Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu kana na'iman fil qissati kullaha, cewa duk kissoshin ba su zo da cewar an yi Isra'i da Mi'raji cewar bacci manzon Allah yake ba. A ba duka ne kissoshin ba, ko ba duka kissa ce ta zo da shi ba. Duk kissa idan ta zo da wani ɓangare cewa yana bacci, to wani ɓangare sai ta ce a idansa biyu, ko kuma ta zo da kissar da take cewa a'a, a farko ne da aka zo za a tafi da shi bacci yake, amma kuma da za a tafi da shi din ya farka, ko kuma a guri kaza an yi bacci, guri kaza an tashi. Ma'ana duka kisas ɗin ba su zo da magana guda ɗaya na cewar bacci ba ne ba. To shi yasa shi yake ce ma to ko a hadisin ma haka yake. Kuma dai mayan kazzance guda ɗaya alƙur'ani ne. Alƙur'ani bai ce bacci yake ba, ya ce an yi tafiyar dare. Shi kuma dare baya nuna cewar bacci aka yi a cikin tafiyar. Kawai Allah ya gaya mana subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Haka Allah ya ce. To kenan babu maganar cewar bacci ne. Shi yasa ya ce ma to babu a cikin duka ayoyin ma, wato hadisan da suka zo da kisas din da suka nuna gaba ɗaya me cewa bacci ake yi, yace babu wannan. Na'am.
إلا ما يدل على عليه قوله.
Sai dai abin da yake nunawa a cikin zancen ko a cikin hadisan shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa na tashi ina masallaci mai alfarma. Ma'ana manzon Allah yana cewa da aka zo yin Isra'i da Mi'raji da ni, an zo an same ni a masallacin harami, masallaci mai alfarma, ina kwance ina bacci. To da na zo ina bacci sai na farka cewar an ɗauke ni daga masallaci mai albarka, masallacin harami. Masallacin harami, masallacin Makka shine masallaci na farko a cikin musulunci, shine masallacin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana shine masallacin da aka fara ajiyewa ko aka sanya shi a cikin musulunci, kamar yadda Allah ya gaya mana yace inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai yace lallazi bi Bakkata mubaraka. Yace farkon ɗaki da Allah ya ajiye shine ɗakin Ka'aba. Lalle malamai sun yi magana akan ɗakin Ka'aba daɗewarsa da tsawon zamaninsa, amma mafi rinjayen zance shine Ka'aba wato asalin ginin ta mala'iku ne suka gina shi. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da annaba Adamu, annaba Adamu ya tambayi Ubangiji, Ya ce, ya Ubangiji, lokacin ina sama akwai inda nake zuwa nake ɗawafi, nake bautar Allah a gurin. Ya Ubangiji, shine Baitul Ma'mur, yanzu ka sako da ni duniya, ba ni da gun da zan bauta. Don Baitul Ma'mur shi ma ɗaki ne kamar yadda manzo Allah ya faɗa, kamar Ka'aba yake, yana sama ta bakwai. Mala'iku kullum suna zuwa suna ɗawafi a cikin ɗakin. Kullum mala'ika 70,000 yana zuwa, kuma 70,000 ɗin nan idan sun je sun zaga ɗakin Allah, idan suka tafi ba za su ƙara dawowa ba. 70,000 wannan tun da Allah ya halicci sammai wannan mala'ikun suke wannan abin. Kaga yawan abin ya isa. Shi yasa Allah yake cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san girma da yawan rundunar Ubangiji illa huwa, sai shi Allah shi ya san ada girmanta da yawanta. To sai Annabi Adam ya roƙa ya ce, ya Ubangiji, to ni ma ina buƙatar wannan. To shine sai Allah ya turo mala'iku sai suka zo suka yi ɗakin Ka'aba. To da suka yi ɗakin Ka'aba, to yau da gobe, yau da gobe, zamani ya tafi da ita, ɗakin Ka'aba ba ta sake dawowa ba, ba a sake bi ta kanta ba, har sai lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa Hajaru ya zo da ita cikin garin Maka. Shi kuma dalilin zuwan Annabi Ibrahim da matarsa Hajaru shi ne, Annabi Ibrahim yana zaune da matarsa Saratu lafiya ƙalau, amma ta shekara kusan 80 da wani abu ba taɓa haihuwa ba. Sai ta ga damuwar san haihuwar Annabi Ibrahim, sai ta ce masa, to ga baiwa ta Hajaru, zan baka ita, in ‘yantar da ita, in baka ka aure ta, in ka aure ta ƙila a samu rabo. Kuma haka aka yi, cikin taimakon Allah yana aurarta, ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta samu ciki. Bayan da sai da Hajaru ta samu ciki ta haihu, sai insaniya sai ta kama Saratu. Insaniya shine ɗan adantaka. Sai ta kama ta da ta ga ɗan annabi, ɗan sai da Hajaru yana wasa a gida, ta ga yadda Annabi Ibrahim yake haba-haba da su. Kawai sai Annabi Ibrahim sai ya ji Saratu sai ta ji ta damu, sai ta ce gaskiya tana buƙatar a ɗauke Hajaru da ɗanta daga gabanta ta daina ganin su. Haka kuma Annabi Ibrahim ya yi, ya shiga damuwa ya zai ya ɗauke ta. Da ƙarshe sai Allah ya turo masa mala'ika. Yana turo mala'ika sai ce Allah ya ce ka ɗauko Hajaru ka taho da ɗanta Ismail ku biyo ni. Ya ce muna Sham, Annabi Ibrahim na cewa Hajaru fito, Hajaru ta fito da ɗanta Ismail yana baya a gunta. Ta ce, ya ce muna tafa na zata mun zo mun fita da gari za mu tsaya saf saf saf, tafiya irin ta mala'iku. Lai ƙanƙanin lokaci ta ce muna tafiya duk muka gaji, sai da muka zo cikin garin Maka, kwarin Maka. Mala'ika Jibril ya tsaya ya ce Allah ya ce ka bar Hajaru a nan da ita da ɗanta, ka tafi nima in tafi. Shikenan annabi mala'ika Jibril ya juya ya tafiyarsa. Mala'ika Jibril ya juya ya tafi. Bayan ya bar gurin, sai Annabi Ibrahim sai ya shiga damuwa, yana ta tunanin zai bar wato matarsa da ɗanta biwadin gairi zizar'in, inda kamar yadda Allah ya faɗa, a gurin da babu ko bishiya ko ciyawa babu saboda bushewar gurin. Ma Annabi Ibrahim, tunda Allah ne ya umarni, dole haka ya haƙura, ya ɗebo manyan duwatsu ya haɗa mata ɗaki, ya ce ki zauna a nan gurin, na tafi, Allah Maɗaukakin sarki ne ya umarce ni na tafi na baki. Sai da ya juya sai ta fashe da kuka, ta ce Ibrahim, za mu zauna a nan gurin cikin umarnin Allah, mun san Allah ba zai tozartar da mu ba.
Wannan guri dai da a hankula a hankula har ya zama gari. A taƙaice kissar da abin da ya faru. Bayan da Annabi Ibrahim ya girma, shekaru suka zo masa, to a daidai wannan lokaci sai wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ga shi wato Annabi Ibrahim ya shigo cikin garin Maka, ya zo ya bi gurin da Annabi Adamu da mala'iku aka fara ginin Ka'aba, su zo su tada ginin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Alƙur'ani, yake cewa: "Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayti wa Isma'ila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Wannan shine yana zuwa sai ya shigo garin Maka. Yace kuma sai ya shiga damuwa. Allah ya ce kawai zo ya gini, ko bai san ina zai ginin ba. Yace ya shiga damuwar a ina za a yi ginin. Yace ina zaune, ya ce kawai sai na ga wata inuwa ta taho, ta zo daidai gurin da Ka'aba take zaune. Ta ce sai na ji a cikin inuwar ko girgijen ana cewa, "Ibrahimu, kai ginin ɗakin Allah daidai inda inuwar nan take." Yace ina jin haka kawai, ya ce sai na sa abu ne shaida daidai inuwar inda take dan kar ta tafi in rasa gun. Yace da ne haka ne haka sai na gano ainihin ginin da Annabi Adamu ko da mala'iku suka fara yi. Yace daga nan gurin sai ya ɗauki ginin Ka'aba, ya gina Ka'aba. Da ya tashi zai gina ta, ita zira'i 7, ya gina ta zira'i 7 ko kamu 7. Da yi ta wannan zira'i 7 sai ya bata. To shikenan sai Allah ya sallada wa Annabi Ibrahim da kuma wato Annabi Ismail ya zama gurin bauta da raguwa al'umma. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa Annabi Ibrahim, "Ibrahim, ga guri nan jikin Ka'aba, in ka gama gini to kai kira mutane su zo." Kai kira. Sai ya ce, "Ya Ubangiji, ya zan yi kira bayan muryata ba za ta iya zuwa gurin ba? In na ce zan kira, kiran ba zai ba, domin ‘yan muryata ba za ta kai gurin mutane ba." Sai Allah ya ce, "Ibrahim, kira ne naka ne kuma isarwa nawa ne." To shine sai juya ya kalli mahudar rana Annabi Ibrahim, sai ya faɗa da ƙarfi ya ce, "Ya ku jama'a, ta'alau ila baitillahi, ayyuhan nas, ta'alau ila baitillah, ya ku mutane, ku to zuwa ɗakin Allah, fa hajju fi, ku zo ku yi aikin haji a cikinsa." Yace ya kalli mahudar rana, ya kalli mafaɗar rana. Wata ruwaya ta ce ya kalli mahudar rana, ya kalli mafaɗar rana, ya kalli sasanni guda huɗu, ya yi kira. Wannan lokacin da Annabi Ibrahim ɗin ya kira, gwargwadon yadda ka amsa, gwargwadon yadda za ka je aikin haji ko za ka je ka ziyarci ɗakin Allah. Allah ka samun amsa da yawa saboda alfarman manzan Allah. A san shi zuwa ɗakin Allah kira ne, ba tarin kuɗi ba ne ba. Iri na irin ka irin ku, muna nan muna kallon wasu mutane da Allah ya wa arziki mai yawa da dukiya, muna cewa ina ma mu ne da kuɗin wani, da mu ne da kuɗin wani, da duk juma'a harami za mu yi sallah. Domin awa 4 ne, in ka fita da asuba, idan ka fita da asuba ƙarfe 6, ƙarfe 10 ka je. In ka je ƙarfe 10, duk inda juma'a take za ka yi juma'a. In ka yi juma'a, ka yi la'asar, ka yi isha'i, ka taho, duk inda asuba take ka dawo garinku. Muna nan muna faɗi, da muna da kuɗi da haka za mu. Akwai kuma Allah ka ba mu kuɗin da za mu yi haka saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ga shi wanda aka ba kuɗin kuma baya zuwa, ba haji ba umara, haka dinga mamaki ko kuma in zai je ya je a gurguje. Kamar yadda wani aikin haji da na je, ake umara ce, na je sai ne mamakin wani da muka gaisa da shi, tambaya ta yake yi a gurin, yana tambaya ta wasu 'yan gurare na asar na tarihi a Madina. Sai nake tambayarsa, na ce masa, to tunda normal ne ya shigo da shiga normal, ban zaci ban san waye ba, nake tambayarsa yaushe za ka koma? Sai ya ce ai yau ya zo, yau zai koma. Na ce Madinan? Ya ce eh. Sai ya ce ai gaba ɗaya ma kwana 4 zan yi. Na ce a'a, kwana 4? Ya ce ya zo ne, jirgi ne ya ɗauko shi private daga Najeriya ya kai shi, Kuma yana ne yana jiransa zai kwana 4, ya yi aiki kwana 3 a Maka, ya kwana 1 a Madina ya juya. To yanzu wannan ai ka san wanda ya kasa yana da ƙarfi. To sai ka ji inda kai ne yaushe za ka zo Madina ka kwana ɗaya? Ai yayi kaɗan. Yaushe ma za ka je garin kai kwana 1, 2, 3? To gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara ma amsa kira, gwargwadon yadda za ka ji. To Allah ka sa mun amso da yawa. Annabi Ibrahim ya kira kamar yadda Allah ya faɗa mana, wa azzin fin nas bil haji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq, in ji Allah. Me ya kira mutane suka zo, da ya Allah ya amsa kuma al'umma ta zo. To shi Annabi Ibrahim duk lokacin da zai ɗora bulo ko zai gini a gurin ginin nasa, to yana cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Duk bulo zai ɗoce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To tunda zira'insu ba irin namu ba ne ba, har sai da ya je gun da sai da aka ɗauko dutse aka sa masa, Annabi Ibrahim yana ɗora ƙafarsa yana ginin. Wannan ɗora ƙafar da yake yana gini, to shine inda sawun Annabi Ibrahim ya fito akan dutse da ake cewa dutsen ko gurin maƙamin Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya yi wannan gini, kuma aka gina Ka'aba, kuma ta zama nan ne gun da kowa zai kalla ibada. Lalle da ba nan ake kallo, Baitul Maqdis ake kallo duk sanda za a yi sallah, domin an farlanta sallah a Maka ne. An farlanta ta a Maka bayan wato aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 10 ko ɗan kusa da haka aka farlanta. Lokacin da aka farlanta Makkan da aikowar da aka yi na saƙon, ba daidai wannan lokaci wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah amma yana kallon Baitul Maqdis. Wannan abin da manzo Allah ya hijira sai ji damuwar kallon Baitul Maqdis, sai ji yana sha'awar ina ma ko yana so Allah ya juyar da kallonsa daga Baitul Maqdis ya mayar da shi ya dawo ya dinga kallon Ka'aba. To ka san shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato ko a zuciyarsa ya ra'ayi ko yake son abu, sai Allah ya ce to ni ma ina son abin. Da Allah zai gaya wa manzon Allah ya juya ya kalli Ka'aba, sai da ya gaya masa sunan Ka'aba sau uku, inda zai kalla sau uku, dan girman cewar Allah ya gamsu yana so bari a yi maka. Shine Allah ya gaya mana da Qur'ani ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Haka Allah ya ce, sai da ya faɗi gurin sa uku. Yace qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, ya rasulullahi na ga lokacin da kake jujjuya kanka sama, na san dalilin daga kanka sama shine so kake in mayar da kai ka dinga kallon ɗakin Allah. Allah ya ce to fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ya rasulullahi daga yanzu nema izini ka juyar da fuska ka kalli ɗakin Allah. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuke ma a duniya, to fa wallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuskar ku dinga kallon ɗakin Allah. Shi yasa gabas mu ne muke kallon gabas ko? Wasu ƙasashen ba ina suke kallo ba, ba gabas ba. Akwai ƙasashen da in sun tashi za su yi sallah su yamma suke kallo, domin Ka'abar a yamman su take. Wasu kudu suke kallo, wasu arewa suke kallo, mu kuma muna kallon gabas. Domin in ka je za ka yi sallah a harami ɗakin Allah, to inda kake juyawa ka kalla, kowa yana kallon inda yi masa, inda yake Ka'aba zai kalla. Saboda haka kowa inda ya juya nan yake kallo. Ka'aba ita ce me? Ita ce makallar ko ita ce madubar. Saboda haka Ka'aba ta samu gini ko nau'in gini tsakanin rusau da gyarau da aka yi wa Ka'aba, sai da aka rushe da gyara sau bakwai a tarihin musulunci. Na farko shine ginin mala'iku, na biyu shine ginin Annabi Ibrahim, sannan sai na uku shine ginin da wata ƙabila da ake ce mata Jurhum ta yi. Ita ƙabilar Jurhum wata ƙabila ce wacce Suna cikin manyan ƙabilun da lokacin da Annabi Ibrahim ya shigo garin, wato Annabi Ismail ya girma a cikin garin Maka, suka zo suka zauna a garin Maka. Ƙabilar a cikinta ma Annabi Ismail ya auri matar da ya aura. To ƙabilar Jurhum sun daɗe suna kula da Ka'aba tare da Annabi Ismail, su ne mata gyara da abubuwa idan ya zo riske ta kamar na ruwa ko na yau da gobe ta fara sakin jikinta. To su ne wanda suka yi kashi na uku. Na huɗu su ne wanda suka yi gyaran Ka'aba a lokacin wato Qurayshawa, lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama kafin aiko manzon Allah. Manzon Allah yana da shekara 35 wannan lokaci. Ka'aba sai ta gobara, da ta gobara sai ta ƙone. Saboda haka inda ya ƙoƙƙone ɗin sai kuma aka yi ruwan sama, ruwan sama kuma sai zo ya dinga rushe ginin. Domin idan Ka'aba idan wuta ta ci garu to tana rage masa ƙarfi. Wannan rage ƙarfin da ta yi, ruwa yana zuwa kawai ruwa ya zo ya taɓa, yana taɓa shi kenan sai ya rushe ta, sai ya rushe wasu ɓangarori daga cikin Ka'abar. To lokacin da ya rushe sai mutanen Makka suka haɗu suka ce ya kamata zo su sake wa Ka'aba gyara. Sai kuma suka shiga razani da firgici cewar to fa kas su taɓa su rushe ta kuma wani bala'i ya sauka a kansu. Domin akwai abubuwa da idan mutum ya aikata su a wasu gurare ko akan wasu abubuwa to zai shiga tashin hankali. Za ga yanzu ko rantsuwa mutum zai a kotu, ba dan yanzu kotu su ne ba, da masallaci ake kawo mutum. Sai an shigo da shi masallacin Juma'a, kuma in za a bashi Qur'ani sai an bashi irin bugun nan na gaddi ko wannan rubutun hannun. Eh, ko har yanzu ma ne ko? Masallacin Juma'a ko? Ana zuwa a yi rantsuwa ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka tsare mu da abin da zai kai mu mai rantsuwar. Kaji ni da zato na ma a kotun ake, to kaji yanzu sarkin ladane na faɗe a cikin masallacin akwai Qur'anin yana nan a ajiye a cikin masallaci, kuma in za ka rantse jikin mumbari za a kawo ka a buɗe maka Qur'anin mutum ya dafa ya rantse. Ai Allah ka tsare mu. To saboda haka to akwai abubuwan da suke da girman da in aka yi rantsuwa da su to rantsuwar tana saurin kawo mutum. Ai kuma wannan yana tafiya zamani zuwa zamani ne. Na taɓa ba da ƙissar wani mutumi da matarsa da yake zargin matarsa tana neman maza. Akwai wanda suke binta. Sai ya ce to shi da ya zarge ta sai ta ce ƙarya ne ba haka ba, sai ya ce to a je dutsen rantsuwa. Wannan a cikin wato zamanin annabawan da suka gabata ne. Suna da jabal da suke ce ma jabalul qasam, dutsen rantsuwa. Duk mutum in ya je ya dafa dutsen yi rantsuwa, in dai akan ƙarya ya dutsen nan sai ya riƙe hannunsa. Hannunsa ba zai saki ba sai ɗayan biyu, ko dai wanda iwa laifin ya yafe masa, in kuma ba haka ba ne ba sai ya biya shi haƙƙi ko diyar na wannan laifin. To shine sai suka tafi da matarsa, sai ya ce su je dutsen rantsuwa. To lokacin da za su tafi, to kuma tana aikata abin da take aikatawar ɗin. Amma da ta tashi sai ta kirawo wanda suke laifin ta ce masa za mu je dutsen rantsuwa daidai guri kaza, ka zama kana daidai guri kaza ka tsaya, ni kuma in na hau kan doki ko jakin da muka hau muna zuwa daidai gun zan faɗo. In na faɗo zan buɗe jikina da tsiraici na, kai kuma ka ɗauko ni ka mai da ni kan dokin ko jakin. Kuma haka aka yi. Ana zuwa daidai gun kawai sai ta faɗo. Ya fito a guje a matsayin mai taimako, ta buɗe tsiraici da jikinta da komai, ya yi maza maza kafin mijin ma ya ankare shi ya ɗauki matar ya ɗaga ta har ya mai da ita kan dokin. Da ta je ta dafa dutsen rantsuwa sai ta ce tana rantsuwa da girman Allah, banda mijinta da wancan mutumin na ɗazu da ya ɗaga ta ya ɗora ta akan jaki ko doki, ba wanda ya taɓa ganin tsaraicinta. To daman kuma shi ne me shi ɗin shi ne daman da ba ta yi ba ta faɗa haka to zai kama ta. To amma kuma daman shi ɗin shi ya me shi ya gani a lokacin, shi mijin tunda ya san me ya faru kuma kawai a hanya aka haɗu sai bai saka me komai a rayinsa ba da zargi. To suna da irin wannan ada, irin wannan jabalat ɗin, ko dutsen rantsuwa ko allo da ake zuwa a dafa a yi rantsuwa ko wani littafi ko kaza.
To mu ma haka ake, muna da Alƙur'ani da ake wannan me da ake yin rantsuwa da shi. To mafi yawanci abin girman abin ne yake janyowa ai haka. Yanzu ko mutan da suke rantsuwa, mutum ya ce na rantse da kabarin babana, ko na rantse da rawanin babana, ko na rantse da gemun babana. Ai mutum zai rantsuwar kuma dan ya san darajar gemun babansa, in ya rantse ba zai ba. Har idan mutum ya abu sai a ce kai da gemun babansa fa ya rantse, amma kuma kalli yana yin abu kaza saboda girmansa. Amma da musulunci ya zo sai ya rushe. Manzo Allah ya ce man kana yahlif falyahlif billah, wanda duk ya kasance zai rantsuwa to ya rantsuwa da Allah, ba a rantsuwa da wani Allah. Saboda haka sai suka shiga damuwar su rushe su gyara. To a wannan lokaci sai wannan damuwar da suka shiga, sai Walidu dan Mugira, wanda fa i faɗa da annabin nan Allah ya ce mar wala tudi kullu lafi mai. To shi Walid ibn Mugira da ya ga an shiga damuwa sai ya tambaye su baki ɗayan su, sai ya ce musu aturiduna hadamaha li islahin am li isa'ati? Shin wannan rushe Ka'abar da za ku yi, za ku rushe dan gyara ne ko dan barna? Suka ce a gyara ne zai sa a yi, ba barna ba. Sai ya ce musu to an dai dan gyara ne, a inna Allah, in ji fa mutumin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo yaki karɓarsa, amma har ya sai ce inna Allah la yuhibbu muslihina, Allah baya halakar da masu aiki kyakkyawa. To sai suka yi sharaɗi cewar ba za a yi ginin nan ba sai da kuɗin da yake na halak. Duk kuɗin da ba na halak ba, ba za a taɓa ba, za a amfani da shi ba. To shine suka fara gini, suka rushe, suka ɗauko ainihin gini, sai da suka tarar da ginin Annabi Ibrahim. Shine suna cikin rusau ɗin sai da suka tarar da jajayen duwatsu wanda ya nuna musu wannan dutsen ba irin dutsen zamaninsu ba ne ba. To sai suka ɗauki aikin ginin. To a cikin aikin da suke, kuɗin da suke haɗa sai musu kaɗan, dole suka rage faɗin ginin. Shine suka bar gurin da ake ce masa Hijir Ismail. A jikin Ka'aba za mu ga akwai wani ɗan gajeren gini a gefen Ka'aba. To wannan ginin shi ma kamata ya ce a cikin Ka'aba yake. To amma kuɗinsu ne ya kasa kaiwa, sai suka tsaya daidai nan gurin. To sai aka zo rigimar ɗora dutsen da ake ce masa wato Hajar al-Aswad. Wannan rigimar dora dutsen Hajar al-Aswadin sai da ya janyo kamar za su yaƙi tsakaninsu. Kuma da suka tashi yin ginin sai suka yi masa zira'i 9. Sun tarar da na Annabi Ismail da Annabi Ibrahim bakwai, suka ƙara biyu don ya zama ya ɗan daɗa yin tudu da nisa ga buran inda ruwa zai dinga shiga cikin ɗakin Ka'aba ɗin. Wannan rigimar da ta kaure, to a wannan lokaci sai akwai wanda ake cemar Abu Umayya ɗan Mugirata, baffan Khalid bin Walid ne. To shine sai ya ce musu to ni na gani maimakon rigima ta tashi da yaƙi bayan an yi gini lafiya akan ɗora dutsen Hajar al-Aswadi, me zai hana ba za ku sa wanda kuka yadda da shi ya muku hukunci da hukuncin da ya kun yadda da shi ba? To sai suka ce sun yadda. A wannan lokaci sai suka ɗauki wato annabi, sai suka ce to mu saka duk wanda ya shigo ta wannan ƙofar to shi ne zai yi mana hukunci. Shikenan suka zauna, su ban san wa zai shigo ba. Manzon Allah na shekara 35, kawai sai manzon Allah ya shigo. Yana shigowa da baki guda ɗaya suka dinga radina bil amin, radina bil amin, radina bil amin. Suka ce mun yadda da manzon Allah, mun yadda ya mana hukunci. To sai manzon Allah ya ɗauko mayafinsa mai albarka ya shimfiɗa, ya ɗau dutsen ya ɗora na Hajar al-Aswadi. Da ya ɗau dutsen Hajar al-Aswadin ya ɗora, sai kuma ya sa kowace ƙabila ya ba su shugabansu mutum ɗaya, kakkama gefe, aka ɗaga sai da aka yi shi daidai inda yake, sai manzo Allah ya ɗauka ya ɗora. Kaga duka aikin na Annabi Muhammadu ne kenan. Ɗauko dutsen a ɗora a mayafi na waye? Na manzon Allah. Aka ɗauka da mayafin wa? Mayafin manzon Allah. Kuma aka je daidai gurin manzon Allah ya ɗora. Dalili, saboda su sun san me dutsen Hajar al-Aswadi. Hajar al-Aswadi dutse ne da yake daga aljanna. Wasu malamai sun ce Annabi Adamu da ya tashi tahowa daga aljanna ya ce ya Ubangiji ka bani wani abu da zan to da shi in dinga ganin sa shaidar ina da wani abu daga aljanna. Aka ce sai aka bashi dutsen Hajar al-Aswadi. Kuma dutsen asalin safari ne kamar yadda manzon Allah ya ce, ya ce ya fi nono fari.
Annabi Adam ya sauko da shi. Wasu suka ce a'a, Annabi Ibrahim ne ya roƙa ya ce, ya Ubangiji, ka bani wani abu da zan yi shaida i zama nan ne gun da za a fara zagaye ɗakin Allah da shi. Kawai sai mala'ika Jibril ya kawo masa dutse daga aljanna, farin dutse fari kal. Annabi Ibrahim ya bashi, ya ba Annabi Ibrahim, shine sai ajiye shi a gurin. To manzo Allah ya ce wannan dutsen yayi baki saboda yana da wani maganaɗis. Duk mutumin da ya sa baki a gurin ko ya ɗaga hannu ya nuni ya kawo jikin bakinsa, duk laifin da yake jikinka sai ya kwasa sai ya mai da shi jikinsa. To yayi ta ɗiban laifin mutane har sai da ya koma baki kirin. Wannan Hajar al-Aswadin dutse ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa Hajarul Aswadi yaminullahi alal ardi, wato daman zati ne a ban ƙasa. Wasu suka ce a yaminul arshi, daman al'arshi ne wannan dutsen na Hajar al-Aswadi. To dutse ne mai matuƙar girma kuma mai daraja sosai, kuma dutse ne da yake da alfarma. Ƙato ne, amma yau da gobe gaskiya saboda rigingimun addini da suka dinga faruwa na abubuwa, an taɓa sace dutsen, shi dutsen Hajar al-Aswadin. Akwai wasu mutane wanda suna wata ƙabila ko ta ƙungiya da ake ce mata Marsaniya ko Martaniyan, haka ake gaya ƙungiyar. Bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 300 da wani abu, wannan mutanen akwai wani shugabansu, shugaban wannan ƙungiyar ana ce ma Abu Tahir Aljannani ko Aljannani. Shi wannan Aljannanin ko Aljannabi shi ne jagoran wannan ƙungiyar. Shi abin da yake shi cewa i musulmi ne, shi so yake duniya ta gamsa aikin hajji baya cikin abin da aka farlanta mutane ko dole, sai ka ga dama za ka yi. So da haka shi ne mutum guda ɗaya da malamai suka ce a tarihi ya je ana tsaka da aikin haji ya je kashe mutanen da ba a taɓa kashe yawan mutane masu yawan gaske a ɗakin Allah irin wannan zugan ba. Ya kashe mutane masu yawa a ƙarƙashin wannan ƙungiyar tasa da ake ce mata Ƙarmaniya ko Ƙarmasiyan, afuwan Ƙarmasiyan sunan ƙungiyar. A ƙarƙashin ta ya je wannan kisan, kuma da ya gama shine ya je sace dutsen Hajar al-Aswadi, ya ɗauke shi ya tafi da shi. To da ya tafi da shi dutsen Hajar al-Aswadi sai da ya shekara 20 baya cikin Garba ya jikin Ka'aba, 20. Sai daga baya da matsin lamba wasu malamai suka ce na tarihi, kamar yadda Ibn al-Asir yake faɗi a cikin Alkamil nasa, yace daga baya aka je aka fanso shi, biyan kuɗi aka yi aka je aka karɓi wannan shi dutsen na Hajar al-Aswadi, sannan aka dawo aka sake ɗora shi. Saboda haka su suka yi gyara na huɗu mutanen Makka. Sannan aka zo aka yi mata, bayan wannan aka zo aka yi gyara na biyar. Shi kuma gyara na biyar shi kuma ya faru ne ko ya samu ne a lokacin shi ma rigingimu da abubuwan duk da suka dinga faruwa tsakanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yi faɗace-faɗace, aka dinga jefa wa Ka'aba abubuwa na majaujawa da abubuwa dai. To nan ma Abdullahi ibn Zubair shi ma ya mata gyara. Daga nan gurin kuma wato sai Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi shi ma ya zo yi mata gyara. Amma malamai sun ce asalin ɗora wa Ka'aba bulo na zamani an yi shi a lokacin daular Usmaniya ne. Lokacin daular Usmaniya a wannan lokaci aka zo aka ɗora mata, aka fara ɗora bulo. Wannan lokaci kusan hijira tana da shekara kusan 1000 ko kusa da haka ko kafin haka dai, nan wannan aka zo aka ɗora mata wannan abu. To manzo Allah ya ce an ɗauke ni daga jikin ɗakin Allah mai girma, kuma ibada a ɗakin Allah girmansa ta isa. Idan mutum ya yi sallah guda ɗaya a Ka'aba a harami, to yana da ladan wanda ya yi sallah guda 100,000. 100,000. So da haka yanzu in kai la'asar guda ɗaya a Maka, sai mutum ya yi la'asar sau 100,000 sannan zai cin maka. 100,000. Kai kaga ko wannan kafin a cimma mutum ai abin da yawa. To haka kuma in mutum ya yi sallah a Maka a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana da lada 1000, Sabanin wancan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To saboda haka manzon Allah ya ce an ɗauke ni daga jikin ɗakin Allah mai alfarma. Kaga kenan wannan yana nuna ma shi garin Makka daman gari ne mai alfarma, gari ne mai daraja ko mai tsari. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya Fathu Makka, ya buɗe garin Makka. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe, mukullin Ka'aba yana hannun wani da ake ce ma Usman ibn Talha. A lokacin Usman ibn Talha bai musulunta ba. Da aka zo za a buɗe Ka'aba da aka yi Fathu Makka, sai ya hana mukulli. Sai da na Ali karramallahu wajahu shi ya je kar ya same shi, ya ƙwaci mukulli ko ya ciri mukulli ko ya riki mukulli daga gunsa, ya zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan mukulli, shikenan sai manzon Allah ya karɓa, aka je aka buɗe Ka'aba, aka rushe duk gumakan da suke ciki. Bayan da aka rushe, sannan kuma aka tsarkake ta. To manzon Allah yana cikin garin Makka, kafin ya bar garin Makka, kawai sai manzon Allah ya kira Sayyidina Ali, ya ce Ali, a je a mayar da mukullin nan da aka karɓa gurin Usmanu ɗan Ɗalha, domin yanzu Allah ya ce a mayar masa da mukulli. Sai ya ce Allah ya saukar da Alƙur'ani, aya tana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanata ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Yace Allah yana umartar ku ku mayar da amana zuwa ga masu ita. Sai da na Ali ya koma gurin wato Usman ɗan Talha, ya ce ga mukullin Ka'aba. Sai Usman ɗan Talha ya ce to me ya faru? Kai fa ka kwata da ƙarfi, kuma kun yi nasara yanzu a garin Makka, ku ne yanzu da garin Makka, to me yasa ka da shi? Sai ya ce Allah ne ya yi umarni a dawo ma da mukulli. Sai ya ce yanzu ni ban musuluntan ba Allah ya ce? Ice Allah ne ya yi umarni an tu'addul amanata ila ahliha, ku dawo da masu abu zuwa gare shi. Kuma har Allah ya ce mana idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, ya ce in za ku yi hukunci tsakanin mutane ba ku yi musu da adalci. Yace yana jin wannan cewar har ya kai Allah Maɗaukakin sarki ya yi zancensa ko ya yi maganarsa, ya ce yana ji kawai take sai Usman ɗan Ɗalha sai ya juya sai ya karɓi musulunci. Ya karɓi musulunci, kuma har izuwa yanzu duk wanda mukullin Ka'aba yake hannunsa suke zama custodian na mukullin Ka'aba, to ba kowa ba ne ba sai suwa, sai su Usman ɗan Ɗalha ɗin. Su Usman ɗan Ɗalhatu su ne wanda har yanzu su ne custodian na mukullin Ka'aba. Su suke kula da mukullin Ka'aba, ko mukullin Ka'aba yana mai Allah harami guri ne mai alfarma, guri ne da Allah Maɗaukakin sarki yake kiransa haraman aminan, yadda Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce. To Allah ya ba mu albarkacin ɗakin Allah mai alfarma saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, mu je.
ولعل قوله استيقظت
Wataƙila ice faɗin nan nasa yana nufin shine ya tashi,
بمعنى أصبحت،
ai shine na waye gari,
واستيقظ من نوم آخر
ko kuma a'a ya tashi daga wani bacci da i bacci, amma bayan ya je zuwa gidansa.
بعد وصوله بيته.
Amma zancen da yake mafi inganci shine gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da asuba akai ba, an yi mi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daddare. Wannan malam yana gaya ma wai la'alla da ya ce istaiqastu bi ma'ana asbahatu, bi ma'ana asbahatu, ma'ana lokacin da safiya ta shiga a lokacin aka yi wannan tafiyar da shi. Na'am.
ويدل عليه أن مسراه لم يكن طول ليله.
Kuma yana shiryarwa zuwa cewa wannan tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga garin Makka aka tafi da shi zuwa Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdis kuma aka tafi da shi zuwa ɗakin zuwa wato halarar Allah mai girma, an yi shi ne a wani yanki na dare, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. A yankin dare akai. Sai da Ummu Hani tace da manzo Allah yayi Isra'i da Miraji, lokacin da ya tafi ya ce ya dawo, ni gefen da nake kwance a jikinsa ban ma ji na gaji balle in jiya da barin.
Ka kasa wannan tafiya ta mu'ujiza ce. Daren kawai aka riƙe aka tsaye da shi daidai da daidai. Ice bai ma kai ba, domin ka san mutum ya kwanta ɓangare ɗaya yana jin ya gaji sai ya juya. Ta ce to lokacin da na kwanta ma ban juya na gaji da ɗaya ɓarin ba, amma manzo Allah ya ce na je Baitul Maqdisi, na kuma huce na yi tafiyar shekara 500 biyar sau bakwai, shekara 3,500 ne wannan tafiya, kuma gashi na dawo. Wannan fa ta sammai bakwai kawai zaka lissafa. To daga sammai bakwai inda rafrafu ya ɗauki manzan Allah ya tafi da shi zuwa halar Allah, kuma nan ba ma wanda ya san tazarar da nisan gurin. Kawai wannan ɗayu ne na Allah da hukunci da mu'jiza ta manzan Allah. Shine malamai suke cewa farkon mu'jizar manzan Allah mafi girma da ta keta tunanin kowa shine Isra'i da Miraji. Mafi girman mu'jiza ta ƙarshe da Allah ya tattare wa manzan Allah ita ce Alƙur'ani. Domin shi Isra'i da Miraji an yi shi da manzan Allah fa daren rashi ne. Saboda manzan Allah Ɗa'ifa ya je, mutanen Ɗa'ifa suka jefa manzan Allah, manzan Allah ya dawo da damuwa, sai Allah ya ce ya Rasulullah ya rabu da su ma zan ɗauko kan kawo guri na mai hira da ni da kai. Ka san koyo haka ake ko in wani ya aike ka wani guri mutane suka ce da Allah rabu da su zo mu tafi wani guri mu je mu huta. Irin wannan Allah yau manzo Allah, duk da za mu zo zancen a gaba insha Allah ta'ala. To saboda haka ta ce daga farkawar juyawar jikina ma ban yi ba aka yi wannan. To in Allah ya so ɗayu zai yi mutane kawai. Yanzu ai ko kamar tashin alkiyama ne. Yanzu fa inda za a yi tashin alkiyama da ake cewa filin mahshar yana nan tsakanin su Turkiya, su Sham, Yaman, irin waɗannan ƙasashen duk a nan gurin yake. Kuma ana busa ƙaho za a tashi a tafi daga nan. Ka san za a sha tafiya. Ko? Amma tun da ɗayin da za a yi ba za a ji ba. Isa sai wasu huta daga can gurin domin tazarar gurin ko? Haka Allah ya ce wa khashiyatul aswati lirrahman wala tusma'u illa mai hamsa. Kawai in Allah ya busa ƙahon a tashi a tafi ba abin da aka ji sai motsin takalmi. Rarraf rarraf kafa kawai take bugu sassasaf sassasaf ana ta gudu. Kuma yadda Allah ya ce wata da'u zata hamlin hamlaha wata ran nasu ne sukara wa ma hum bi sukara walakin azaban lahi ne shadid. Yace za ga me ciki in an busa ta mutu da ciki, amma in ta tashi kawai sai ta haihu. Tana tafa za ta haifa ɗan shi ma kafin an kare shi ma ya zura a guje, ya fara gudu, ya zo sabo ya zura a guje. Allah ka tsare mu. Akwai waɗanda duk ba za su yi wannan ba, kawai ganin su za su yi agun. Da Allah ka samu a cikin su. Saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai inda za a busa a busa ya dai mu gan mu a gurin. Eh, tunda akwai wanda ba za su yi wannan dogo tafiya ba. Babu. Saboda amana da aminci da kusancinsu da Allah, sannan da kuma kasancewar su ma Allah ya yadda nasu ne, su ma sun san na Allah ne. Kuma yadda an ce Ahmad al-Badawi ne ya taɓa faɗi. Ka san bayan Allah an san tumbatsa. Eh, an ce wai wani ne ya kalle shi ya ce masa sai ku dinga magana kuna zantuka wai ku na Allah. Sai kawai sai abin ya motsa masa. Ya ce to yanzu mu ba mu zama na Allah ba to Allah ba shi da mutane kenan. Eh, in dai mu ba mu zama mu an ce mu mutanen Allah bai zama mu namu na Allah ba ne to babu kowa kenan. To ka san akwai wanda Allah shi ma yadda nasa ne, su ma sun yadda na Allah ne. Saboda haka wannan duk kawai dai a tsanci kai a can gurin. Allah kai mana haka saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
وإنما كان في بعده.
Ai an ce wannan tafiyar ta kasance a wani sashi ne na dare kawai.
وقد يكون قوله
Wannan yana kasancewa cikin faɗinsa.
استيقظت في المسجد الحرام
Ai na tashi ne ina cikin ɗaki mai alfarma cikin masallacin Maka kenan. Ai menene? Na'am.
ما كان نظره من العجائب.
Saboda irin abin da na gani na ban mamaki ma tsala'a min malakutas ma ɗala'a na daga abubuwan da na gani na daga ban mamakaice mamakaice na abin da yake tsakanin sama da ƙasa na Ubangiji.
ما طالع من ملكوت السماوات والأرض.
Sun ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bacci yake aka tafi da shi. Amma da ya je ya fara ganin malakutu abubuwan ban mamaki na Allah wai sai ya farka. Ko kuma a ido biyu ya tafi amma yana zuwa yana fara ganin abubuwan mamaki kawai kuma wai sai bacci ya kama shi. Haba, wannan zance ai ma hankali ba zai ɗauka ba.
Ai ba wannan tafiyar da zaka je ka manzo Allah ya ga abin da duk halitta ba taba gani ba. Yau mutane suna tashi daga Kano su tafi Zaria ko Lagos ko Abuja ko ta jiha, mutum ya ce ni a mota zan tafi dan ya ga me gari, dan ya ga gari. Ana tafe yana kallon gari, ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan, dan ya zo ya ba da labari, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. To balle kuma wanda za a je a ga malakutu, Allah da kansa fa ya ce ne tafiya da manzo Allah lunuriyahu min ayatina, dan zan nuna masa ayoyina wanda ba kowa ne yake ganin irinsu ba. Manzo Allah ya ce daga abin da na fara gani, daga abin da na fara gani shine ya ce muna zuwa sama ta ɗaya ce sai na ga wani mala'ika. Ice ni da na ɗaga kaina ban ga iya inda ya ƙure ba. Ice kuma da na kalli raƙumin ban ga farkonsa ban ga ƙarshensa ba, kuma tafiya yake ta yi. Saf, saf, saf. Babu farko, ban ga farkonsa ba, ban ga kuma ƙarshen dokin ba, farkon dokin da ƙarshe. Kuma shi ma ban ga tsawon ƙarshen mala'ikan ba. Kawai tafiya dai na ga yana ta yi saf, saf, saf. Sai na ce wa Jibril wannan fa, ya ce ni ma tunda Allah ya halicce ni kawai haka nake ganin sai ina ta tafiya ni ma. To kaji shi Jibrilin da ake tambaya faɗa, ya ce ni ma in zan hau sama in sauko haka nake ganin sa kawai, ba na ganin ƙarshen sa, ba na ganin farkon doki ko ƙarshen doki ko tsawon sa, kawai dai ganin sa nake yana tafiya ni ma. Wannan shine man mas'ula an hawi alami da sa'ili kenan. To ice manzo Allah wannan na fara gani daga abubuwan mamaki. To yanzu wanda ya ga wannan, yanzu ka ce wai kuma ya tafi yana bacci? Haba Alaji, wannan zane mutum, wannan abun ya wuce tunani. Annabi Muhammad ya wuce haka. Ai ba za ka ce wai akwai wani abu wai da za ka faɗa wai manzo Allah ya gan shi wai dan zai ba shi tsoro ko ya razana shi ko ya firgita, babu wannan. Domin dai wanda ya iya ganin Allah to akwai idan da ba zai iya ganin komai ba. Tun da ya ga Allah idansa zai iya ganin komai komai. Annabi Musa fa idansa ne ba zai iya ganin Allah ba, sai ya je lahira Ammar an sake wato gyara idan da ƙara saita shi yadda zai gani. Shi yasa fa a duniya aka ce mar, aka Allah ya ce masa lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqara makanahu fa sawfa tarani. Allah ya ce ya kalli dutse, in dai dutsen nan ya iya ɗauka ta za gani. Allah ya ce mai falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa mai sa'iqa. Ba fa zati ne ya hau dutsen ba, malamai suka ce wani ɓangare na haske ne ya fara sauka kan dutsen, dutsen ya rushe. Ka san dutse ya fi ido ƙarfi, to dutse ma bai iya ɗauka ba. Amma shi ku annabi Muhammad fa zuwa ya ga Allah da idanunsa na goshi. Haka shi Ibrahim ya ce ra'a rabbuhu haqqan bi ainin wa suratin wa kulli suwa hadha wara'a wara'i talaqa ruqiyan mustahillan li ghairihi da na fata dalla nila khairu hibai. Saboda haka sai ya ce a wai watakila saboda ganin ajaib na malakuti ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan ba ne ba. Na'am.
وكان باطنه من المشاهدة.
Wato sai ya zama na abin cakudawa ne da abin da yake ɓoye na daga abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani, wanda idanunsa ya iya gani da kuma wanda zuciya za ta iya gani. Na'am, na daga mashahidul a'la
آيات ربه الكبرى.
da kuma abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani na daga ayoyin ubangijinsa masu girman gaske.
لم يستطع.
Ayoyin da aka gani shine an kawo masa duniya, an kawo masa lahira, da an ajiye masa. Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga abubuwa kala-kala a Isra'i da Mi'rajin nan, musamman a Mi'raji. Shi Isra'i shine tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, shine Isra'i. Mi'raji kuma daga Baitul Maqdis zuwa halarar Allah. Shi Isra'i an yi shi akan wato akan buraka. Manzo Allah ya hau buraka an je, da aka je aka daure ta, daga nan kuma ta gama aiki, sai kuma aka ci gaba da tafiya. Wannan kuma tafiyar kawai kudura ilahiya ce aka yi ta, domin ba mala'ika Jibrilu ne ya ɗauki manzon Allah ba. A kawai tafiyar ce ta zo, kawai Allah ya ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama, aka ci gaba da tafiya ta girmamawa. Duk inda aka je sai an tsaya, an ga annaba, an musu sallah, an jagorance su. Shi kansa yi musu sallar da ake yi, an yi ne a matsayin su gane ga limamin ku nan. Ai shi ake cewa manzo Allah imamul anbiya ko? Saboda ya musu sallah.
Duk saman da manzo Allah ya je sai a tarar da annabawa, sai manzo Allah ya yi musu sallama a gaisa da su. In an gaisa sai a ce shugaba yi musu sallah, sai manzo Allah ya jagorance su a yi musu nafila raka'a biyu. Wannan raka'a biyun da ake musu, su da kansa annabawan alfahari suke, suna cewa mu ma mamun manzon Allah ne, mamu ne na annabi. Ka ji ma annabi yana munna yana mamun manzon Allah ne. To kai kuma kai ka samu mamuntan manzon Allah, limancin manzon Allah, ai ka gama komai. Saboda haka ice na ga abubuwa na ban mamaki. Wa ma ra'a min ayati rabbihil kubra, da abin da ya gani na daga ayoyin ubangijinsa masu girma, bai farka ba,
ولم يستفق ويرجع إلى حال بشرية
bai dawo zuwa halinsa na ɗan adantaka ba.
إلا وهو في المسجد الحرام.
Wannan ma dai wani malami ne ya faɗa, Allah ya ƙara yadda gare su. Wai manzo Allah da aka tafi da shi fa, wai yana bacci ko kuma yana cikin wani hali, aka je aka yi mi'iraji da shi, bai dawo ya buɗe idansa ya farka ba sai da aka da shi Maka. Wai manzo Allah ya farka, kajiwa wai yarji ila ahli bashariya, sai da aka dawo masjidil haram, wai sannan sai ya dawo kuma ya dawo, yanzu ya dawo mutum. Ha ba do Allah, annabi ya huce nan wallahi. Na ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fi nan ko na wani baitin ya ake da suna sirrin fatayi ko da yake cewa, me yake cewa? Eh, annabi ya huce nan ko ya fi nan gurin, ya fi nan. Ai manzo Allah ya huce nan gurin, alaji ya huce nan gurin, ya huce nan. Ai ko mutane ne zaka ga za su yi tafiya ba mota ba, abinda ba a saba hawa ba, jirgin sama. Mutum ya hau jirgi, in kawo jirgi ba abin da zaka gani sai wannan hasken, sai kuma kila in ka ɗan leƙo ƙasa ka gano hadari. To ba abin da ake gani, ka yi tafiyar awa kaza, amma za ga mutane ba sa bacci, sun fi so zauna jikin mai taga dan su dinga leƙuwa suna ganin wannan abu. Ko kuma kana saman ba abin da za ka gani sai yashi sosai, musamman mutum ya hau jirage irin na ƙasashen waje, musamman kamar tun da na ɗan hau jirgin Turkiya, su suna yin tsawo nisa sosai a sama. Ba abin da za gani sai abin da ake gani da irin na yashi sahara, kana sama kana kallo sahara, kai dai ka san ba saharar ƙasan da kake kallo ba ce ba. To mutum zai wannan, to ina kuma ga wanda zai za a ce kuma a yi wannan tafiyar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ووجه الثالث أن يكون نومه
Fuska ta uku, baccinsa zai kasance da kuma farkawarsa zai zama haƙiƙa ne a bisa haƙiƙanin lafazin da ya zo da shi.
واستيقاظه حقيقة مقتضى ولكن الأسري بجسده وقلبه حاضر.
Bari dai walakin na sai dai asra bi jasadihi, an yi isra'i da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qalbuhu hadirun, kuma zuciyarsa tana nan a buɗe, wa ru'yal anbiya'i, da kuma ganin annabawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi.
تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم.
Wala tanamu qulubuhum. Ce eh, wai ai ma haka ne, to baccin da yake, amma wai a baccin daman ai ya ce inna qalbi inna aina ya tanama ni wala yanamu qalbi. Ai daman su annabawa idanunsu ce take bacci, amma zuciyarsu ba ta bacci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce nan.
وقد مال بعض أصحاب الإشارات
Wasu daga cikin malamai sun karkata daga cikin ma'abota wato nuni a cikin sufaye, suna cewa zuwa wani daga cikin wannan zance.
إلى بعض هذا. قال تغميض عينيه.
Ƙala suka ce taghmidu ainuhu, ai an rintse, wato wai da za a yi tafiyar. Wasu suka ce a wai abin da aka yi, wai Jibrilu ne ya sa fukafikinsa ya rufe idan manzon Allah. Ko kuma aka ce a Jibrilu ne ya ce rufe idanka. Shi ne magana. Ƙala suka ce taghmidu ainuhu, a ai rufe idansa aka yi, aka ce ya Rasulullahi yanzu za mu fara tafiya, to rufe idanka. Wai sai manzon Allah ya rufe idansa. Wai ya rufe dan me?
نعم، لئلا يخلط
Li'alla ya shiga lahu shay'un min al-mahsusat Allah, wai kar wani abu ya shagalantar da shi. Yanzu akwai wani abu a cikin kauni kaf da za ta ce wai ta shagalantar da Annabi Muhammadu? Wato wasu malamai Allah ya saka musu da alheri, in suna fassara to suna yi ne kamar wato suna magana ne da mutan gari. Amma yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ce masa akwai wani abu na mahsusat ko wani abu da zai zama wai ya ɗauke wa shugaba sallallahu alaihi wasallama hankali, ko ya janye ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ganin wani abu akan wani abu, a babu wannan zance.
Ba wannan zance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya huce wannan a cikin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai gabatar. Na'am.
ولا يصح أن يكون هذا في وقت صلاته.
Ice wannan ba zai kasance ba, domin ai manzo Allah yayi sallah da mutane, kuma a ce an yi sallah bacci ake yi? Ai ba zai yi ba. Ai kai ma ka san ba zancen sallah aka yi wa ana bacci, a ido biyu ake. To domin da bacci ne ai ba zai a ce ai sallah ba. Sai ce to wannan yana korewa na cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da sahabbai
في وقت صلاته بالأنبياء.
A cikin lokacin da ya sallah nan ya kasance a cikin lokacin Isra'i ɓangaren gurin kwana. Na'am.
ووجه الرابع.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Sai mu tashi fuska ta huɗu a cikin wato ibtalil hujaj, bata hujjoji da aka yi na abin da ya shafi wato Isra'i da Mi'raji da kuma abin da yake ɗamfare da Isra'i da Mi'raji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ɓata hujjojin masu cewa an yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana bacci. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadun da muka yi saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubuwan da muka karanta daidai Allah daga gare ka ne, Allah ka ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure kuma Allah daga gare mu ne, Allah ka yafe ka gyara mana saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Salati 10 ga annabi. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana damuwoyinmu, abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, abinda ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Allah ka yi riko da hannunmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi bil Mustafa wa madaya wasi al ƙarami, ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين. الله ما شاء الله.